Wannan kuma tambayar da ta yi kuma ta ce wai ɗaukan Ƙur'ani idan mace tana cikin uzuri na wata. Matsalar ɗaukan Ƙur'ani idan mace tana cikin uzuri na wata matsala ce khilafiyya, ma'ana da malamai suka yi saɓani a kanta. Tun farko ma karanta Alƙur'anin shi karan kansa kafin ma a zo ɗaukarsa. Amma dai bisa abin da malamai suka fi a bayar da fatawarsa na zamani, musamman maluma na wannan, Allah ya musu rahama, irin su Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alaihi, idan ban sha'afa ba, sun fi tafiya akan cewa haramta wa mace karatun Alkur'ani kwata-kwata idan tana cikin wannan uzurin zai iya zamantowa akwai nau'i na matsi a gare ta, domin ta iya yiwuwa malaman makaranta ce mai koyar da Alkur'ani, ɗaliba ce mai koyo, ko ma dai a irin wannan lokaci da ake ciki da ake gudanar da ibadu a cikinsa, musamman shi karatun Ƙur'ani din yana cikin ibadu da suke na gaba-gaba a watan Ramadan. Idan an ce duk da take cikin wannan uzurin ba za ta yi ba, kamar akwai nau'i na katange ta daga wani alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta bayinsa da shi. Kawai dai abin da suke ba da cewa shine za ta karanta daga abin da ta haddace ne, ko kuma idan ba ta haddace ba lallai lallai sai ta duba Alkur'ani, to ba za ta taba Alkur'ani din kai tsaye ba. Za ta sanya wani shinge tsakaninta da Alkur'ani ko wani yadi tsabtatacce wanda za ta zamanto da shi a hannunta take taɓa Alƙur'anin, ko kuma kamar safar hannu ko makamancin haka, amma dai kar ta taɓa Alƙur'anin kai tsaye. Wannan dai shine abin da Allah ya sani nake ganin kamar bisa fatawoyin malamai zai fi zamantowa ba a takure mace ko an tauye ta akan abin da yake na falalar Allah Maɗaukakin Sarki da ya tanada a cikin wannan ibada ba.